بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, mun shiga daren Litinin, daren 16 ga watan Shawwal, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, daidai da 13 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin ni'imar Allah da yaddarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Malam Salihu Alaramma da ke nan Mu'assasatul Islah, unguwar Ɗan Dutse, Nuhu Road, Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don gabatar da shirin wannan gidauniya mai albarka na duk shekara. Cikin ni'imar Allah ya dawo da mu a bana karo na huɗu. Wannan gidauniya tamu tana da shirye-shirye da yawa, amma daga ciki akwai manya-manyan program da take yi duk shekara. Shekarar farko mun yi ware wasu kwanaki da muka sa musu suna makon Alkur'ani, muka tattauna akan littafin Allah da abin da yake da alaka da shi. Shekara ta biyu makon sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shekara ta uku makon aƙida. Wannan karo shine shekara ta huɗu wanda za mu yi tattauna akan makon tarbiyya. Daga jin maudu'in kowa zai iya hararo hikima da dalilan da isa aka zaɓi wannan maudu'i don a yi magana a kai. Kowa ya san halin da muke ciki na lalacewar tarbiyya tsakanin matasa da 'yan mata, har da manyan mutane, matsaloli tsakanin ɗalibai da malamai, tsakanin mata da mazaje, da abubuwan da muka samu kanmu na illoli musamman a social media. Ba mu da wani mafita sai dawo ma littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah za mu ware wasu kwanaki masu tsoka. Abinda isa na ce kwanaki masu tsoka, saboda mun tattaɓi malamai da yawa kuma kowa ya amsa zai zo insha Allah. To amma akwai waɗanda ba su ba mu date ba, shi yasa ba mu saki dam table ba sai ga ɗaiɗaiku daga cikinmu. Don haka za mu fara daga yau zuwa rana ita yau, mu ga abin da Allah zai yi. Idan abin ya ƙare to, in bai ƙare ba za mu ƙara, domin daga bana sai baɗi. Burinmu dai Allah ya nuna mana shekara ta huɗu, Allah ya tsawaita rayuwar mai nuna mana shekara ta 100, ko mu muna yi ko wasu su mana insha Allah. Malamin da za mu tattauna tare da shi a yau shine ɗaya daga cikin malamanmu kuma ɗaya daga cikin limamanmu, hafizin littafin Allah Alƙur'ani, a Sheikh Abubakar Gidado Jumare. Sheikh Abubakar Jumare ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai a wannan gari namu ko a wannan ƙasa tamu mai albarka. An haife shi a nan Zaria, ya yi karatun shi na firamare da sakandare a nan Zaria, kuma Allah ya azurta shi da zuwa jami'an musulunci ta Madina, inda ya digirin shi na farko a Kuliyatul Qur'an. Bayan ya dawo, sa'an nan ya tafi jami'an Nijar don yin masters, ya ƙare, sa'an nan ya tafi ainihin wannan dai jami'a don yin karatun shi na PhD. Ok, yana PhD ɗin shi a BUK. Allah muke roƙo ya nuna mana ya ƙare lafiya. Kuma ɗaya daga cikin limamanmu na Juma'a shine babban limaminmu na masallacinmu na Ibn Abbas da ke Madarkaci a birnin Zaria.
Falalar malam da manakib ɗin shi suna da yawa, kasancewar shi ɗan gari kuma wasu sun san su, amma cikin alkhairan da Allah ya mai, hadimi ne na littafin Allah. Za mu roƙi Allah ta'ala ya waffaka shi, ya saddada shi, ya ɗaura shi akan abin da yake so ya yadda da shi. Malam zai tattauna da mu akan usulul tarbiyya, wato turakun tarbiyya ko ginshiƙan tarbiyya, da kuma abubuwan da ake buƙata don a ceci tarbiyyar 'ya'ya musulmi. Malam yana da mintoci guda 50 insha Allah. Ba tare da ƙara jan dogon lokaci ba, zan miƙa abin magana ga malam. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، muna nan muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya haɗa mu a wannan ɗaki mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunansa, wannan masallaci da aka fi sani da masallacin Malam Salihu Alaramma, Allah ya gafarta masa, wanda ke wannan babban cibiya ta alkhairi, Mu'assasatul Islah, ƙarƙashin jagorancin shugabanta da jagoranta da malaminta a Sheikh Shu'aibu Salihu Zaria, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da ilimi mai amfani. A wannan yanki na Tudun Wadan Zaria, Allah ya albarka ga Tudun Wada da kuma Zaria da ƙasa gabaki ɗaya. Mun tattaru a wannan yammaci na Lahadi, daren Litini, yau muna 15 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446. A gidan miladiya yau muna 13 ga watan huɗu kenan ko, shekara ta 2025. Mun tattaru da manufar mu tattauna akan abin da yake da alaƙa da tarbiyya. Babu shakka idan aka ce tarbiyya, babban abin da hankalinmu ke kaiwa shine tarbiyyan yara. Amma a haƙiƙanin gaskiya, a shar'ance, in ana batun tarbiyya, abin ya fi haka faɗi. Ana batu ne akan gyaran ɗan adam gabaki ɗaya, kuma shine aikin da annabawan Allah suka zo yi. A birbishinsu akwai fiyayyen halitta, bi abi ho ummi, salawatullahi wa salamu alaihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babban aikin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa shine tarbiyyan al'umma. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. A wata aya Allah subhanahu wata'ala ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Da haka babban aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo yi duniya shine ya tarbiyyantar da al'umma, ya tsarkake al'umma daga shirka, ya tsarkake su daga miyagun zunubai, ya tsarkake su daga miyagun ɗabi'u da munayen halaye, ya kuma ainihin tabbatar musu da kishiyoyin waɗannan a cikin zukatansu, ya bayyana a gaɓuɓɓansu, ya fito ƙarara a harasansu, ya kasance kuma shine abin da zai mamaye al'umma. Wannan shine babban aikin annabawan Allah salawatullahi wasalamu alaihim. So da haka in muna batu akan tarbiyya, muna batu ne akan kowa ya yi abin da ya dace, kowa ya ɗauki kansa ya mai da kanshi turba irin na annabta. Babu shakka rashin tarbiyya ya mamaye al'umma. Al'umma ta wani sashi gurɓata ya shigo mata, lalacewa ya zake mata. Kana kuma iya samun wannan gurɓacewan da lalacewan a cikin ɗaiɗaikun al'umman nan, har a cikin malamai ana iya samun gurɓacewa da lalacewa. Akwai mutumin da yake ya karanta, ya gane, ya fahimta, wani ma shi karan kansa ya rubuta, amma yana nan gurɓataccen malami ne. Shi ma yana da buƙatuwar ya samu tarbiyya Domin ya kimanta shari'o'in Allah da dokokin Allah, su tasiri a cikin zukatansa, a kuma gansu ƙarara a cikin ɗabi'unsa da halayensa. Sannan akwai shugabanni waɗanda yake su ma sun gurɓace, sun lalace, wanda ana da buƙatun irin waɗannan shugabanni su zama masu tausayi da rahama, su san sifofin shugabanci da girman amana, su kuma tausaya ma al'umma, su zama sanyi da rahama ga al'umma, ba azaba da uquba ga al'umma ba. Cikin waɗanda suke da buƙatuwan tarbiyya, iyaye mazansu da matansu suna da buƙatuwar su zama su karan kansu masu tarbiyya, yadda za su san irin girman amanan da Allah ya ɗora musu na 'ya'ya, su san irin ni'iman da Allah ya musu na 'ya'ya, su karanta tarbiyya, su gane ta, kuma su yi aiki da ita, su ɗora 'ya'yayensu a kanta. Sannan cikin waɗanda suke da buƙatuwan tarbiyya akwai matasa da ƙananan yara, waɗanda yake idan ana batu a kan tarbiyya kuma su ne asali, domin duk wani babba da kaga ya rasa tarbiyya, to ya samo asali ne daga yarantansa. Duk wani malami da ka gan shi ba shi da tarbiyya, ya samo asali ne daga ɗalibtansa lokacin yana yaro. Hakanan duk wani uba ko uwa da ta rasa tarbiyya, ta samo asali ne daga lokacin da take budurtaka ko lokacin da yake samartaka. To daga nan ne sai ya naso, sai ya kai gaban da kuma al'amuran sun taru sun gurɓace. Hakanan kowane dattijo yana da buƙatuwan tarbiyya irin ta addini, ya zama nagartaccen mutum, dattijan arziki, mutumin kirki, wanda rasa haka shi ma yana samo asali ne daga yaron banza, sai a samu dattijan banza a ƙarshe. A taƙaice dai, duka waɗannan ƙwasurwoyi na al'umma, mazansu da matansu, kowa yana da buƙatuwan tarbiyya, amma mun fi mai da hankali akan tarbiyyan ƙananan yara, domin kamar yadda na ce, duk wani babba sai da ya zama yaro, duk wani uba ko wata uwa sai da ta zama lokacin da bata yi aure ba, duk wani shugaba an yi lokacin da bai da mulki a hannunsa. Hakanan duk wani malami an yi lokacin da yake ɗalibta, an yi lokacin ma da yake ma baya ɗalibta. So don haka gurɓacewan tarbiyya daga yaranta, wannan shine ke bayuwa zuwa ga gurɓacewan tarbiyya a kowane irin mataki na ɗan adam wanda yake zake mashi a cikin rayuwarsa. Shi yasa da yardan Allah, a cikin ɗan wannan takaitaccen lokaci, a gurguje kuma a takaicen takaitawa, za mu tattauna a wannan zama akan abubuwa guda 12 da yardan Allah. Abu na farko, za mu yi magana akan mecece tarbiyya a shar'ance, ko kuma a harshen Larabci da kuma shari'a. Za mu yi magana akan wajabcin tarbiyyan 'ya'ya a cikin addinin Musulunci. Za mu yi magana akan shin tarbiyya haƙƙin wane ne? Ya kamata a gane wannan tarbiyyan da muke ta fafutuka a kanta, wane ne yake da babban girman haƙƙi akan ya tarbiyyan nan? Za mu tattauna akan manufofin tarbiyyan addinin Musulunci da falalan tarbiyyan addinin Musulunci da haƙoƙan 'ya'ya a wuyan iyayensu, da kuma irin ɓangarora da ya wajaba ko waɗansu masu tarbiyya su mai da hankali a kai don ganin 'ya'yansu sun zama nagartattu. Za kuma mu yi bayani akan tushen cin nasarar tarbiyya, wanda idan baka riƙe wannan tushen ba, za ka yi ta fandan-fandan ne, daga ƙarshe mutum kuma ba zai cimma abin da yake nema ba. Abu na gaba, za mu yi magana akan waɗansu ɓangarora waɗanda suke da matsanancin tasiri akan 'ya'ya, akan yara ƙanana, wanda sai an sanya kula na musamman akan su domin tarbiyya kwalliyanta ta biya kuɗin sabulu. Sannan abu na gaba, za mu yi magana akan mushkilolin tarbiyya na ciki da na waje. Sannan daga ƙarshe kuma mu faɗi menene mummunan aƙiba da mummunan natijan da take faruwa idan an rasa katamammen tarbiyya irin ta addini. Muna fatan Allah maɗaukan sarki ya mana muwafaka. Lafazin at-tarbiyya lafazi ne na Larabci, amma ya rikide ya zama Hausa. Ana cewa tarbiyya, kowa sai ya ɗauka kamar yaren Hausa ne. At-tarbiyatu lafazi ne na Larabci, kuma abin da yake nufi shine renan abu yanayi bayan yanayi, lokaci bayan lokaci, har zuwa lokacin da abin zai cika. Shine ma'anan at-tarbiyya, insha'u shay'i halan fa halan ila haddi tamam. A rena abu lokaci bayan lokaci, zamani bayan zamani, Yanayi bayan yanayi har ya zuwa lokacin da abin zai cika makil ɗinsa. To a nan ne ake sa ake wato wannan lafazin shi ake nufi da a tarbiyya. Za ka ji wannan lafazin ya yi kama da sunan Allah na Arrabu. To Arrabu daga a tarbiyya ne. Allah subhanahu wata'ala shine Arrabu. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya zama shine Arrabu? Saboda shine ya tsaya akan bayinsa gabaki ɗaya. Kowane bawa ya miƙa masa hannu, ya buɗe cikinsa, ya buɗe zuciyarsa, yana neman iska daga Allah, yana neman sinadaran magana daga Allah, yana neman sinadaran ji daga Allah, yana neman abinci, yana neman abin sha, yana neman sinadarin gani, yana neman ƙarfi a cikin jikin shi domin ya iya takawa. Bi ma'ana dai Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ɗauki gabarin halittu gabaki ɗaya, shine ke daidaita musu al'amura, shi ke ba su abubuwan da suke nema, shi ke tunkuɗe musu abubuwan da ba sa so, shi ke ba su duk wata buƙatuwa ta rayuwarsu. Ta ƙarƙashin nan ne aka samo sunan Allah na Arrabu. To don haka a takaicen takaitawa, in aka ce a tarbiyya a cikin addinin Musulunci, abin da ake nufi shine a samu ɗa, a ɗora shi akan turba na annabta a cikin dukkan kusurwoyin rayuwarsa gabaki ɗaya. Rayuwansa ta gudana akan tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ƙarƙashin yadda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin ya samu gam dakatar a duniya da lahira. Wannan ita ce tarbiyya ta addini, a ɗora yaro akan rayuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da ita, ya aminta da ita, ya aiko manzo a kanta, a ɗora shi akan wannan rayuwar, ya rayu a kanta, ya mutu a kanta, domin ya sa ya cancanci cin nasarar duniya da lahira, wato ainihin a rayuwarsa. Da haka wannan ita ce tarbiyya ta addinin Musulunci a dunkule, kuma a taƙaice, kuma a gurguje. Yayan uwana musulmi, tarbiyyar addinin Musulunci wajibi ne, ba mustahabbi ba ne, ba sunna ba ce a harshe irin na malamin fiƙihu. Idan aka ce abu sunna, in ka yi kana da lada, in baka yi ba baka da zunubi. Tarbiyyar Musulunci ba haka take ba. Tarbiyyar Musulunci tilas ne, tarbiyyar Musulunci wajiba ce. Kamar yadda sallah ta zama wajiba, haka nan yin tarbiyya ga 'ya'ya ya zama wajibi. Kamar yadda azumi ya zama wajibi na Ramadan, haka nan tarbiyyan 'ya'ya ya zama wajibi. Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani. Sayyidina Abdullah dan Mas'ud ya ce idan ka ji Allah ya kira masu imani, to ka karkada kunninka, da kai ake yi, in dai kana cikin zubin masu imani. In kuma kana cikin zubin kafirai, to shikenan, ka kau da kai sai a ce ba mamaki. Amma wannan ayar ta haɗa kowa a cikin al'umma, da ustazu, da malami, da ɗan boko, domin akwai cutar da take kama waɗansu ɗaiɗaikunmu. Idan an karanta waɗansu ayoyi, sai waɗansu 'yan boko tun zubin farko su ji cewa ba da mu ake yi ba. Wa'innan ayoyi ana magana akan malamai ne, ana magana akan ustazai ne, ana magana akan masu gemu ne. To wannan aya da take magana akan tarbiyya da sauran dubun dubatan ayoyin Alƙur'ani mai girma suna yin magana da al'umman musulmi ne ga baki ɗaya, kai har da kafirai. Akwai inda Allah zai ce ya ayyuhan nasu, ya haɗa da musulmi da kafirai da maguzawa da kirista da yahudu, duk ya haɗa da su. So don haka ayoyin Alƙur'ani mai girma suna batu ne akan kowa da kowa ya kasa kunninsa, ya saurari doka, ya yi aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni. To Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, qu anfusakum wa ahlikum naran. Ku tsara kawunanku, ku tsara iyalanku daga wata irin wuta, wa quduhan nas wal hijara, makamashin balbalan wannan wutan su ne mutane da kuma ainihin duwatsu. Wato ɗan adam so da yawa bai gane ma'anan wannan ayar. In kana son ka gane wannan ayar, Ka hararo cewa yanzu an hura wuta, kana jin za ka iya yadda kai kundun bala, kai kukan kura ka fada wannan wutan? Ba za ka iya ba, in dai ba mutum ya zama haukaci ba. Kamar 'yan Shi'a, na ga suna irin wannan saboda muguwar aƙida da ke cikin zukatansu akan Hussein, za su iya kumaji su yi kukan kura su fada cikin wuta, daga nan kuma sai wutan jahannama. Allah ka tsare mu. To in ba mutumin da ya zama mahaukaci mare kan gado ba, ba zai kukan kura ya fada cikin wuta ba. To haka nan ba za ka yadda ka ɗauko ɗan ɗan kaɗan shekara 4, 5, gashi an balbala wuta, ko ke ‘yar uwa ta mace, uwa kenan, gashi an balbala wuta, ki ɗauko ɗanki yana mama ko yana umma ko yana momi, ki ɗauki wannan ɗan ki tsunduma shi cikin wannan wutan da aka balbala. Ban jin akwai mai hankalin da zai wannan. To wallahi wutan jahannama ya fi cancanta mu tsara kawunanmu, mu tsara iyalanmu da danginmu daga azaban wutan jahannama. Saboda wannan wutan ta duniya sai da aka wanke wutan jahannama so 70 sannan aka turo mana wannan wutan. Ba ma fa irin wannan wutan da mata ke girki da shi muke magana akai ba, saboda wannan wuta da mata ke girki da shi ba shi da zafi. Wani zai iya cewa tabɗi, ba zafi? Eh, ba zafi. Saboda wannan wutan idan ka ɗauki dutse ka sa shi a ciki ba zai narke ba, in ka ɗauki ƙarfe ka sa shi a ciki ba zai narke ba. Amma ka je Ajaokuta Steel, za ka ga wata irin farar wuta wacce idan an hura ta, ƙarfe duk girmansa in aka ɗora shi akan wannan wutan, cikin sakan 30 zuwa minti 1, 2 ya narke ya zama ruwa. Ya ‘yar uwata mace, wutan da kike girki yana iya narkar da ƙarfe? Ai a murhu kike girkin, murhun ma wani lokaci na ƙarfe ne. Da haka ya nuna wannan wutan ce kana yi ka ne. In ana taɗin wuta irin wutan da ke narkar da ƙarfe, to irin wannan wutan fa sai da aka wanke wutan jahannama so 70 sannan aka turo mana ita duniya. Duk wata wuta da ka sani a duniya mai zafi da ƙuna, to raguwar wutan jahannama ne bayan an wanke ta so 70. To ya kake tsammani wutan jahannaman ita kuma? To sai Allah ya kirayi masu imani ya ce ku tsara kawunanku, hakanan ku tsara iyalanku daga fadawa wata irin bakar wuta wacce take makamashinta su ne mutane da wuduwar watsu. Wannan aya malamai suka kafa hujja da ita a matakin farko, suka ce ya wajaba kowane mutum ya bi tafarkin Allah, ya samu tarbiyyan addini a karan kansa, hakanan kuma ya wajaba ya ɗora iyalansa, matansa da 'ya'yansa da duk wani wanda ke rayuwa a ƙarƙashinka, ya koma turba da rayuwa irin wanda Allah ya yarda da ita, irin wanda Allah ya aiko Annabi Muhammadu bi abi huwa ummi salawatullahi wa salamu alaihi. A cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim da Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi duk sun ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk cikankunan makiyaya ne, kuma wallahi sai Allah ya tsaye da ku yi muku tambaya akan abin da ya baku kiwo. Tunanin wani na iya zuwa da nesa, sai Annabi ya fara faffayyacewa dalla dalla, sai ya fara bayanin fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani shugaba, shugaba na bai ɗaya ko shugaban ƙasa ko gwamna ko sarki ko ciyaman ko kansila ko liman a masallacinsa, duk ana kiransu shugabanni. To kowanne a cikinsu nan makiyayi ne, sai Allah ya tsaye da shi ya masa tambaya akan abin da ya bashi kiwo. Tabbi a tsaye da kai ai maka hisabi akan mutum miliyan 250. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda rabo sai ka sha, in ka yi adalci, in ka ji tsoron Allah, a yi maka hisabi akan mutum miliyan 250. Kai ba ma mutane ba, har dabbobi wallahi sai Allah ya tambaye ka akan su. Sayyidina Umar ya ce ina tsoron jaki ya tuntuɓe a ƙasan Yaman, Allah ya tsaye da ni ranar tashin alkiyama yi mun tambaya akai. Jaki wanda mu mun ɗauki jaki gantalalle ne. Wani daga cikin magabata, bijimin malami, ya taho da ɗalibansa, sun zo sun hau kan wata ƙyar ƙaramar gada.
Malamin ya riga ya hau gadar, ɗaliban suna biye. Kawai sai ga wani kare ya yanko a guje. Nan da nan malamin ya sauka daga kan gadan ya fada cikin kwata, sai karen ya wuce. Sai ɗalibai suke ce, algafata malam, kare? Algafata malam, duk darajanka, babban malami kamar ka, kare ya zo wucewa sai ka sauka daga kan gada sai ka fada cikin kwata, ba gara shi karen ya fada ba? Sai wannan malami ya ce, eh, idan na tarbiyyantu da tarbiyyan da Allah ya yarda da shi, na shiga aljanna, lalle na fi karen nan daraja a wurin Allah. Amma in aka samu matsala na karkace ma hanyar Allah, na shiga wuta, wallahi karen nan ya fi ni daraja a wurin Allah. Kaji mutane masu tarbiyya, yana ganin kare ma ya fi shi daraja inda ya kangare ma Allah. Masu tarbiyya kenan, waɗanda suke gudanar da rayuwarsu akan tsoron Allah, turba irin na annabta. To shugaba, duk inda kake, kowane irin mataki, ga talakawa a ƙarƙashinka, wallahi sai Allah ya maka tambaya a kansu. Annabi ya ƙara bayani, warrajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani magidanci, to kaga yanzu an rage girman abin. Ina matasa da suke ta hankoran su je su yi aure, wani ma ce zai ƙara aure, kai aurenka kuma ka ƙara auren, kai ta biyu da ta uku da ta huɗu, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wallahi sai Allah ya maka tambaya akan iyalanka. Keke da keke Allah zai maka wannan tambayar. Wani irin tarbiyya na addini ka ba su? Wani irin tsamarwa kai musu daga azaban Allah? Ya ka ɗora su akan turban Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Manzon Allah ya ci gaba da bayani, wal mar'atu, to yar uwa mar'atu, ina mar'atu? Ba ita ce ya mace ba? Manzon Allah ya ce ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Ita ma a gidan mijinta makiyayiya ce. Allah ya bata kiwon mijin, ya bata kiwon 'ya'yan gida, ya bata kiwon arzikin gidan. Har gulob, akwai matan da yake ba ruwansu da kunna gulob ko kashe gulob. Wallahi sai kin tsaya a gaban Allah kin yi wannan bayani. Akwai matan da ba ruwansu da tsaftace gida, ba ruwansa da tsaftace shi da ɗora gida akan turba na tsafta mai kyau wanda za a sami iska mai daɗi wanda zai ba da lafiya. Sai kin tsaya a gaban Allah kin yi wannan bayani. Akwai uwan da in ta sa ma 'yanta pampers tun safe sai ta kai la'asar, in ka ɗauki 'yar te ta zarni te ta wari, wallahi wa anti mas'ulatin amama Allah azza wajal. Sai Allah ya tsaye da ke miki tambaya akan wannan. Kai daga ƙarshe dai Annabi ya ƙara nanata, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk cikan ku sai Allah ya muku tambaya. A wani hadisi wanda al-Imam an-Nasa'i ya rawaito, manzon Allah ce inna Allah sa'ilun kullu ra'in amma star'ahu ahafizahu am dayya'ahu hatta yas'ala ar-rajula an ahli baitihi. Sai Allah ya tsaye da kowa ya yi masa tambaya akan dukkan abin da ya bashi kiwo. Shin ka tozarta wannan abin ko ka kiyaye wannan abin? Manzon Allah ce wallahi sai Allah ya maka tambaya akan iyalan gidanka. A wani hadisi wanda al-Imam Ahmad da al-Imam Tirmidhi da Nasa'i suka rawaito, manzon Allah yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, babu wani mutum da Allah zai bashi kiwon wani abu a duniya, ya mutu yawma ya mutu wa huwa ghashin li ra'iyati illa harrama Allahu alaihi aljanna. Sai ya mutu alhalin yana ha'inta, ya tozarta amanan da Allah ya dora masa. Duk ran da ya mutu, daga ranan nan Allah ya haramta masa shiga aljanna. In ma yana cikin aljannan duniya, yana da babban ofis, yana da motoci, yana da gida mai girma, yana zuwa Dubai, ya je ƙasashen Turawa da Larabawa, ya je inda ya ga dama, yana aljannan duniya kenan ko? To in ya mutu, Allah ya haramta masa shiga gidan aljannan Allah da ke gurin Allah ranar tashin alkiyama. Waɗannan hadisai gami da wancan aya na nuna mana wajabcin tarbiyyan addinin Musulunci, ba babi ne na mustahabbi ba. Har a cikin wani hadisi wanda al-Imam Muslim ya roto, manzon Allah ya ce wa inna liwaladika alayka haqqan, ka sani ɗanka fa yana da haƙƙi a wuyanka. Mu in mun tashi kawai sai mu ta bayani akan haƙoƙan Iyaye a wuyan 'ya'ya. To ɗanka yana da haƙƙi a wuyanka. Me babban haƙƙin ɗanka a wuyanka? Ka tarbiyyantar da shi tarbiyya ta addini, ka ɗora shi akan rayuwan da Allah yake so ya yarda da shi, rayuwan da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Nawawi da yake fassara wannan hadisi, wa inna liwaladika alayka haqqan, al-Imam Nawawi a cikin littafinsa Sharhin Sahih Muslim yake cewa fihi anna alal abi ta'dibi waladihi wa ta'limihi. Wannan hadisi yana nuni akan cewa wajibi ne akan kowane uba ya tarbiyyanci ɗansa, ya kuma ilmantar da ɗansa abin da duk rayuwan ɗan nan take da buƙata da addininsa. Al'imamin Nawawi ya ce wannan wajibi ne, da abin da addinin shi ke da buƙata da abin da rayuwarsa take da buƙata. Abu biyu ne, da addini da kuma rayuwa. Duk abin da ƙasar rayuwar ɗanka na da buƙata, wajibi ka koyar da ɗanka, wajibi. Ya ce so sannan wannan koyarwan wajibi ne akan baba, sannan sauran waliyai idan ba uba. Kuma wajibi ne a ma yaro irin wannan tarbiyyan tun kafin ya gaiga lokacin balaga. Hakanan kuma wajibi ne akan uwa, ita ma kamar yadda yake wajibi akan uba, to wajibi ne akan ta idan ya zama uban ba shi kusa. Hakanan al'imamun Nawawi ya ci gaba da kawo zantuttuka wanda ke nuni akan cewa wajibi ne tarbiyyan 'ya'ya akan iyaye, uba da uwa. Daga ƙarshe kuma abin zai gudana a ƙarƙashin hukuma. Babban nauyin kuma ya koma ga hukuma ga baki ɗaya. Kenan irin gurɓacewan da kake gani, iyaye su suke da babban alhaki, uwa da uba. Sannan kuma hukuma tana da babban alhaki, ita ma gwamnati. Shi yasa tarbiyyan addinin Musulunci tarbiyya wajiba ce, haƙƙin 'ya'ya ne akan wuyan, wato haƙƙin 'ya'ya ne a wuyan iyayensu. Kuma tozarta wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai. Kuma ya wajaba iyaye su yi ma 'ya'yansu tarbiyya ba tare da suna ganin suna jiran biyan bashi daga 'ya'yan ba. Wannan yana daga cikin mugun kuskure da iyaye ke yi, sai su ɗauka tarbiyyan da za su yi ma 'ya'yansu wai suna jiran 'ya'yan su biya bashi in sun girma. Wannan mummunan kuskure ne. Kowanne daga cikinsu yana cin gashin kanshi ne. Tarbiyya tilas ne kai, 'ya'ya tilas ne su yi biyayya. To ko da ɗanka ba zai maka biyayya ba, tilas sai ka bashi tarbiyya. Ko da ɗanka ba zai samu aiki ya sai maka mota, ya ɗinka maka riga da sallah, ya sai maka naman sallah ba, tilas ne ka bashi tarbiyya ta addini. Da haka kar ka taɓa ɗaukan tarbiyya wai kana ma 'ya'yanka ne, yanzu kana nan kana lissafawa, yanzu ya gama primary, ya je secondary, yanzu ya shiga jami'a, kana nan kana ƙididdige cewa to yanzu in ya samu aiki to dole ya share maka hawaye. In ko ka ga alamun ya rauni akan wannan, kai ma ka ce to bari kai watsi da tarbiyyan shi, ka tozata amanan da Allah ya baka. Tarbiyya muna yin ta ne a matsayin umarnin Allah, ba a matsayin bashi muke ba 'ya'yan ba. Sai dai akwai bashin Allah a kansu, su kuma su yi ma iyayensu da'a, su yi ma iyayensu biyayya. Wannan bashin na Allah ne, ba na iyayen ba ne. Sannan wannan tarbiyya, duk da kasancewan tarbiyya wajiba tilas, amma akwai falala, akwai romo, akwai darajan da za ka samu in Allah ya yi maka tagomashi ka iya ba 'ya'yanka tarbiyya irin ta addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda al-Imam Ibn Majah da al-Imam al-Baihaqi suka ruwaito, ya ce cikin aikace-aikacen da mutum zai ci gaba da amfana da shi bayan ya mutu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kidaya wa waladan salihan tarakahu. In ka bar nagartaccen ɗa na kirki, duk aikin da ɗan nan yayi na alkhairi a duniya sai Allah ya rubuta maka lada. Wannan yin maka addu'a wata ƙofa ce kuma daban, amma duk abin da ɗan nan ya yi daga nan iya muddin rayuwansa, ka yi ma ɗanka tarbiyya nagartacciya. Yau idan ɗan nan ya je makarantar hadda ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, duk ladan da Allah ya ba ɗan nan ya baka.
Da haka idan kana da 'ya'yan da suka yi haddan Alƙur'ani, suna tilawan Alƙur'ani, sun tsai da sallah, suna zuwa makaranta, suna kyautata ma al'umma, duk abin alkhairin da ɗan nan yayi, to kai ma uban kana da lada kwatankwacinsa. Kenan yanzu inda kana da 'ya'ya 10 duk suka zama nagartattu na Allah, to kai kaɗai baya ga alkhairan da kai Allah ya tsururuta, ka tsururuta Allah ya baka, to kuma akwai ladan mutum 10 da Allah zai baka. Wata daraja ta wuce wannan, 'ya'yan uwa na musulmi? Kai kaɗai ka samu wato ladan mutum 10 a rayuwa, kuma 10n nan 'ya'yanka ne, ƙila su ma 'ya'yan sun tarbiyyantar da 'ya'yansu, hakanan za a sake baka na 'ya'yansu, su ma waɗancan sun tarbiyyantar da 'ya'yansu. Kana iya zama ka samu ladan da yake ba zai yanke ba daga nan har tashin alkiyama, ta sanadiyan ingantacciyar tarbiyya. A wani hadisi wanda al'imam Muslim da waninsa suka ruwaito, manzon Allah ce wanda ya shiryatar, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, duk wanda ya shiryatar zuwa ga aikin alkhairi to yana da ladan kwatankwacin wanda ya aikin alkhairi, kamar yadda muka yi bayani a baya. A wani hadisi wanda al-Imam Abu Dawud da al-Imam Al-Hakim suka ruwaito, manzon Allah ya ce yake cewa waladur rajuli min kasbihi, duk wani ɗanka to yana daga cikin ƙoƙarinka ne. Ai Qur'ani ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Duk wani aiki da kai Allah zai nuna maka. To sai annabi a cikin hadisi ya ce alwaladu min kasbi abihi, duk wani ɗa aikin uban shi ne, ko ka ce aikin iyayensa ne. To kaga duk alkhairin da yayi, ƴaƴan suna da cincirundan alkhairin nan daga nan kuma har ya zuwa abin da Allah ya so. Manufofin tarbiyyar addinin musulunci a gurguje kuma a taƙaice, in ka ji an ce ana son a yi ma 'ya'ya tarbiyya, babban abin da ake so shine a samar da wani gangan jiki wanda yake yana da kyakkyawar alaƙa tsakankanin shi da Allah. Gangan jiki wanda ke kunyan Allah, yake kunyan Allah ya gan shi yana saba masa. Ana son a samar da wani irin mutum ne wanda kwarjinin Allah ya cika zuciyarsa, ko a sarari ko a ɓoye ba zai saba ma Allah ba, ba zai tauye haƙƙin masu haƙƙi ba, ba zai zalunci al'umma ba. Ba za ka yadda wayanka ya ce alhamdulillah ganima ta samu ba. Saboda me? Yana ganin akwai ranar tashin alƙiyama, ranan nan za a samar da matsala in na ɗauke ma wani dukiya na ɓoyi. Irin wannan gangan jikin ake son a samar. Ana son a samar da wani ɗa, wani mutum wanda ke taimakon society. Duk abin da ya ga ya gurɓace a society, ko shi kaɗai, ko haɗin gwiwa da abokin shi, ko haɗin gwiwa da mutanen anguwansu, zai ba da haɗin kai ganin an daidaita society. In matsalan ƙazanta ne da bola da kwata ya cika society, yana shirye 100% ya cire rigan shi, ya sa gajeren wando, ya sa singileti, ya shiga cikin kwata ya kwashe. Saboda me? Saboda al'umma ta sami lafiya, ta zauna lafiya. Idan ya ga wata gurɓacewa a cikin al'umma, yana shirye ya ba da kansa, ya ba da dukiyarsa, ya ba da lokacinsa don a yi haɗin gwiwa da shi don ganin an daidaita al'umma. In jahilci ne cika al'umma, yana shirye da ya ba da gudunmuwa don ilmantar da al'umma. In talauci ne, yana shirye da ya ba da gudunmuwa ganin tattalin arzikin al'umma ya bunƙasa. In rashin tsari ne da rashin kan gado, yana shirye ya ba da lokacinsa don a samar da tsari nagartacce. In zalunci ne ya cika al'umma, ‘ya'ya da iyaye zalunci, shugabanni da talakawa zalunci, manya da ƙanana zalunci, abin nan jami'an tsaro da waɗanda ba jami'an tsaro ba zalunci, alƙalai da waɗanda ba alƙalai ba zalunci, lauyoyi da waɗanda ba lauyoyi ba zalunci. To yana shirye a samar da yanayi mai kyau da zai gyara al'umma. To irin wannan ɗan ake son a samar, shine an samar da ɗa mai tarbiyya. Ana son a samar da ɗa mai nagartaccen tunani, tunanin shi kullum positive ne ba negative ba.
Ba wanda yake idan a gidansu yana da wani wa ya gallaza masa, sai ya ce wallahi shi ma sai ya rama akan ƙannansa, ai shi ma haka wani shi yi mishi. Ba irin wannan al'umman ake son a samar ba. Ana son a samar da mutumin da an cutar da shi a baya, amma yanzu ya samu dama, sai ya ce to za a ja layi daga yanzu. An cutar da ni, ni na yi haƙuri, amma yanzu za a ja layi, ni ba zan cutar da na bayana ba, ballanta na su ɗauki ɗabi'a a tarbiyyantar da su akan cutar da ƙannunsu. Zai zama mai yafiya, mai afuwa, mai tausaya mana ƙasa. Irin yadda Annabi Yusuf bayan an cutar da shi ya fada cikin kowace irin jarabawa, amma da ya samu dama mai ce? La tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Irin wannan dan ake son a samar. In aka ce ana son a samar da ɗa mai tarbiyya, ana son a samar da ɗa mai ladabi, mai kyakkyawan ɗabi'a, mai kyakkyawan mu'amala. Kar kai tsammani na ce ladabi, kai tsammani ina nufin ɗan da idan ya ga manya sai ya durƙusa ya gaishe su. Wannan ladabin banza ne, shiririta ne, ba da wani amfani, sharri ne, hanyar shaiɗan ne. Ana nufin ɗa mai ladabi, mai kyakkyawan ɗabi'a. Idan ya ganka ya maka sallama, assalamu alaikum. Saɓanin 'ya'yan yanzu, ka lura cikin 'ya'ya 10, takwas in sun ganka sai dai ina kwana. To ina kwana ina ko yake? Ɗan da in ya ganka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam. In kana magana ya shiru, in ka ba shi umarni ya yi, in ka tsawata mishi ya tsawatu, in ka gaya mishi fari ya ɗauke shi fari, in ka gaya mishi baki ya ɗauke shi baki. Ba ɗan da zai riƙa shiga gaban iyayensa ko gaban malamansa ko gaban manya, ba irin wannan ɗan ba. Ɗa mai kyakkyawan ɗabi'a, ɗan da yake idan ya ga abokin shi bayi da shi zai ɗauko ya ce gashi. Littafi yake da shi amma abokin shi bai da shi, sai ce gashi, ka ɗauki ɗayan, ɗauki ɗaya. Break ne ba a ba abokin shi ba, sai ce aini an bani kuɗin break ko an bani biskit ɗina da juice ɗina, sai ka zo mu sha. Irin wannan ɗan ake son a samar, ba ɗan da ya ci nashi in kuma ya gana wani ya ce zai ɗauka kuma ya ƙara ba. In aka ce ana neman tarbiyya, ana neman ne a samu ɗa ko yaro mai saƙafa, mai wayewa, wanda zai iya tafiya da kowane irin zamani. Ci gaban zamani ya zo, ba zai daskare a guri ɗaya ya ce mu muna nan khalidi na fihi abada, a turban da mu muna nan ba za mu tashi ba. Duk inda sabon abu ya zo, shi ma kwakwalwar shi za ta buɗe, zai gane wannan alkhairi ne, wannan yana da amfani, ya za mu yi mu amfana da shi. Misali, a ce yanzu ga social media ya zo, na ga za a yi wazi kan social media da yadda yake gurɓata tarbiyya. To ba zai ce a ni ba ruwanar social media ba. A'a, ya za a yi in amfani da social media in yaɗa shiryan Annabi sallallahu alaihi wasallama, in yaɗa tarbiyya, in yaɗa alkhairi, in yaɗa ilimi, in yaɗa kasuwanci. To saboda mene? Yana da wayewa, yana da wayewa. Idan yanzu wata riga mai kyau ta zo, ba zai ce mu muna nan akan turban da ba ma sa riga mai kyau, kar ka azabtar da kanka. Ya za a yi wannan riga mai kyan ta zama mun sila da hanyar tsira a gaban Allah? Bari ba ku wani misali. Wani bawan Allah, wani ustazu ne, sai wata yarinya ta makale mishi ta ce tana son shi. Shi a tunaninsa, tunda shi ba aurenta zai yi ba, sai ya ce kawai shi matakin da zai ɗauka shine zai mata walaƙanci, zai ci zarafinta, tunda ya gaya mata gaskiya ba aurenta zai yi ba. Don haka shi a tunanin shi, tunda ta ƙi ƙyale shi, kawai ya ci mata zarafi. Kaga wannan ba shi da thakafa. Da ya shawara da wani na gaba da shi, sai ya ce ba haka ya kamata ka yi ba. Tana zuwa islamiyya? Ya ce ba ta zuwa. Tana zuwa makarantar hadda? Ya ce ba ta zuwa. Ya ce to tunda tana ƙaunanka ta makale maka, ce mata kawai sharaɗin farko shine ta shiga islamiyya da makarantar hadda.
In tana son ka saurare ta, ka fara saurarenta, ta zo maka bayan ta haddace izu 5. Na rantse maka da Allah, da wannan yarinyar ta shiga makarantar hadda, saboda irin yadda take ƙaunan wancan bawan Allah, ya ba ta assignment. Haka sai da ta koma tana kafaɗa da kafaɗa da gogaggun mahaddata waɗanda yake shekara da shekaru suna makarantar hadda. Kaga ya zama wayayye, ba daskararre ba. Sai ya amfani da wannan soyayyar, sai ya ɗora ta akan turba. Da ya ce yanzu ya ci zarafinta, ya zazzage ta, ita ma ta zage shi, an ɓata 10 ɗaya bai gyaru ba. Amma da yanzu da ya amfani da dama, ko bai aure ta ba, ya ɗora ta akan nagartacciyar turba. To kaga an ci riba. To irin wannan ɗan ake so, mai saƙafa, mai wayewa, ba mai daskararren tunani ba. Jama'a, mun fahimci wannan? A taƙaice dai, in aka ce ana son tarbiyya na addini, ana neman ɗa ne wanda zai gyara rayuwarsa, ya ci nasara a duniya kuma ya ci nasara ranar tashin alkiyama. Wannan a takaicen takaita cikin manufofin tarbiyyar musulunci kenan. Haƙoƙan 'ya'ya a kan iyayensu. Kowane ɗa yana da waɗansu haƙoƙa guda bakwai a wuyan iyaye. Haƙi na farko, yana da buƙatuwar a ba shi kula ta musamman tun kafin a haife shi. Tun kafin a haife shi, ɗan nan yana so, ba a haife shi ba, ba a yi ma cikin shi ba, ba a ma uwan shi ba, to amma wannan ɗan yana son tilas a ba shi kula ta musamman. Ta yaya? A buɗe ido sosai lokacin da za a auro uwarsa. Abin da matasan yanzu ba sa so kenan. Kawai idan soyayya ya shiga tsakankanin shi da yarinya, kawai algafarta malam, a taya mu da addu'a, in ma ba alheri ba ne Allah ya mai da shi alherin. Wai ai ma Allah tilas. A'a, buɗe ido za ka yi, buɗe ido za ka yi sosai ka samu nagartacciya mai tarbiyya. Saboda faƙi da shi ila yotse, wanda bai da abu ba zai iya badawa ba. Kuma bari in gaya muku, akwai waɗansu ɗabi'u da ƙur'ani ya nuna mana ana gado, da sata da zina. Allah ya kyauta. Da sata da zina ana gadon su. Koma can cikin Sautu Yusuf, suka ce in ya sariq faqad saraqa akhun lahu min qablu. In ko an ce wannan ɗan Bunyamin kenan, wan Annabi Yusuf, in an ce yayi sata, to akwai alamun shekarun baya ma ɗan uwan shi ya taɓa yin sata. Bi ma'ana wai sun sha a nonon uwa ne, tunda ubansu annabi ne, sun san ubansu nagartacce ne. Sai suna mai da shi cewa in aka ce ko wannan ɗan ya sata, to tabbas ƙanin shi ma ya taɓa yin sata kenan, don an taɓa zargin ƙanin an ce shi ma ya sata. To ina suke nufin suka samu wannan? Wai sun sha a nonon uwa. Shi yasa maganar masu hikima yake cewa innal irqa jarrarun ko da sason. Kila an gane. Yace innal irqa jarrarun, wai jini yana bin, ko in ce nono yana bin jini. Nono yana bin jini. To kuma haka yake. To haka nan a cikin Sauti Yusuf, da suka gana na Maryamu ta zo da ɗa, sai suka ce ya ukta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuka bagiya. Sauti Maryam. Suka ce babanki ba mutumin banza ba ne, uwanki ba mazinaciya ba ne, ta ya za mu ganki da ɗa? Me yake nuna kenan? Ashe wai ana gado. Idan da babanta mutumin banza ne ko uwanta mazinaciya ce, sai a ce ba mamaki. So don haka cikin haƙoƙan 'ya'ya shine ka kula da ɗan tun kafin a haife shi. Shine abu na farko, ka buɗe ido ƙwarai da gaske lokacin da zaka nemo uwan da zaka auro masa, wato uwan da zaka, matan da zaka auro don ta zama uwarsa. Sannan in ka samu wannan matar, sai ka je ga mataki na biyu, shine sai kai shawara da mutanen kirki. Sannan sai kuma ka shawarci mahalicci Allah, istikhara kenan. Yanzu sai ka je ka samu liman ko malam, alaga fata malam, na samu wata yarinya da nake so, sunanta wance, a gidan wani, gwargwadon abin da na bincika, na bincika tana da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ka faɗi. Alaga fata malam, a ɗan bincika mana a ba mu shawara.
Ko algafarta dattijo, a bincika mana a ba mu shawara. Sannan kuma sai ka raɓi, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ko in nemi auren wanci, khairan li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqadirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Haka nan zaka je ka shawarci Allah. Jama'a musulmi, fahimci wannan? To abu na hudun kuma shine, in duk an daidaita, to haƙƙi ne kuma na ɗanka irin shagalin bikin da za a yi lokacin aure. Kaga tun daga nan wallahi muke gurɓata tarbiyyar 'ya'yanmu da yawa. Sai wani ya ɗauka in ya zo shagalin aure za a cashe, a cika shi, a yi fitsara da lalata. Wacce take fitowa da hijabi a ranar za a ji hijabin, wanda ba ta jin kiɗa za ta ji kiɗa, za a yi rashin kunya sosai. Tun daga lokacin nan kin gurɓata tarbiyyar 'ya'yanki. Gwargwadon irin yadda aka kangare ma Allah lokacin biki, gwargwadon irin yadda Allah zai hana gidan aure zaman lafiya. Allah ka shiryatar da mu. Wannan haƙƙi na farko kenan. Haƙƙi na biyu na ɗa shine a shayar da shi. In an haife shi, in dai ba lalura, uwarsa tana da ruwan nono, haƙƙin shi ne a bashi wannan ruwan nonon. Haƙƙin uba ne ya ciyar da uwan da abubuwan da rayuwanta take da buƙata don a samu wadataccen nono, ingantaccen nono mai gina jiki, mai amfani, domin a shayar da ɗan nan. Haramun ne uwa tana da nono wadatacce sai ta ce ita ba ta son nonon ta ya zube ko waye ko waye, sai a ƙi ba ɗa, sai a fake a je a riƙa samo nonon dabbobi ana ba ɗa, ana neman a mai da ɗan nan dabba ne. Abu na gaba, haƙƙin ɗa ne a ciyar da shi. Abu na gaba, haƙƙin ɗa ne a tufatar da shi. Abu na gaba, haƙƙin ɗa ne a riƙa bashi faɗakarwa da nasiha da jawo hankali lokaci bayan lokaci. Sannan dole a kula da lafiyansa, sannan kuma dole a fake a wurin Allah a yi ta addu'a na gurin shiriyan waɗannan 'ya'yan, kamar yadda babanmu Annabi Ibrahim ya ta yi a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. To mun zo gaban da yake ina ne kusurwoyin da ya wajaba kowane mai tarbiyya ya mai da hankali akai gurin tarbiyyan 'ya'yansa. Kusurwoyi ne guda huɗu. Guda nawa, 'yan uwa musulmi? Guda huɗu.
Wasu minti 4.
In na fara ya tsaye da ni, to ya rage naku, ko dai ku ce ya bari ko kuma ku bari shi kenan a tafi a haka. Kusurwa ta farko shine wajibi ne duk wani mai tarbiyya ya kula da ƙwaƙwalwan ɗa da kuma tunaninsa. Dole ne kai fafutukan yadda za ka gyara ƙwaƙwalwansa, abin nan zuciyarsa, zuciya nake so in ce, zuciyar ɗa da tunaninsa. Shi kuma wannan zai faru ne idan aka samar da wato abubuwa guda biyu. Abu na farko, a samu al'ilmun nafi'u. Dole ka dasa ma ɗa ilimi mai amfani, ba ilimin hayaniya ba, al'ilmun nafi'u, ilimi mai amfani. Me ilimi mai amfani? Ɗanka ya san Allah da sunayensa da sifofinsa da aikace-aikacensa, ya san cancantan Allah da bauta, ya dogara akan Allah, ya ƙoshi da tauhidi, sannan ya san addinin musulunci tare da dalilansa, ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da irin haƙoƙansa. Kaga idan yaro ya samu wannan, ya samu al'ilmun nafi'u. Zuciyan yaro za ta yi tsafta, za ta yi tsarki, za ta yi kyau. An samu ƙofa ta farko wanda za ka gyara ma yaro zuciya da kuma tunani. Abu na biyu shine ka samu mishi da mu'amala mai kyau. Kuma waɗannan abubuwa guda biyun su ne Annabi ya faɗi: man ahabba an yuzahzaha anin nar wa yudkhala aljanna falta'atuhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Dole ka samu ma yaro da kyakkyawan ɗabi'a, ka koya mishi girmama manya, ka koya mishi tausaya ma ƙanana da tausaya ma mai rauni. Kar ya ga wani gurgu ya zo ya kwashe da dariya. Ka koya ma ɗanka yadda ake tausaya ma masu rauni. Ka koya ma ɗanka yadda ake son alkhairi ga wani kamar yadda ake so ga kai. Kar ya zama ɗan son kai, ɗan baba kere, bai san kowa ba sai kanshi. Ka koya ma ɗanka yadda ake kyakkyawan zato ga mutane. In an maka kuskure, kai ma kai ma wani jiya, gobe kai ma za ka yi ma wani. Kuma sau da yawa mutum ma kan so ya kyautata maka, sai ƙila bai burge ka ba, sai ya cutar da kai. Ka kyautata mishi zato. A koya ma ɗa karɓan gaskiya in ta bayyana, ko da daga maƙiyi ne.
A koya mishi haƙuri, a koya mishi izzatun nafs, ya riƙa jin cewa na fi ƙarfin ƙasƙantar da kaina in je in roƙo ko in je in bara, na fi ƙarfin a yi amfani da ni a goyi bayan ƙarya. Ya riƙa jin izzatun nafsi, ba zai taɓa zuwa ya zo ce da Allah samu. Ya riƙa jin kai na fi ƙarfin wannan, na fi ƙarfin wannan. Izzatun nafsi kenan. A koya ma yaro ko a nuna mishi haɗari na neman shuhura. Akwai wanda zai zo shi duk in ya zo guri yana son sai an san da shi. In an yi taro an babba da shawarwari, shi ma sai ya ɗaga hannu sai ya maimaita abin da na farko da na biyu suka faɗi. In na ɗaya da na biyu sun faɗi, ka huta mana kai. To wani yana nan shi duk inda aka zo yana son sai an yi haka an gan shi. A nuna ma yaro aibin wannan, a kuma nuna ma yaro haɗarin riya da jin kai da girman kai da ganin nafiwa ne. A nuna mishi haɗarin hassada kai, a dai nuna mishi ya riƙa yin ma mutane irin abin da yake so a yi masa. Wannan ƙofa ta farko kenan. Ƙofa ta biyu shine a kula da gangan jikin yaro. Wannan haƙƙi ne akan kowane mai tarbiyya. Akwai ɗaiɗaikun mutane da zaka ji suna cewa na sa yaro a islamiyya, na sa shi a hadda, na sa shi a boko, na ba shi tarbiyya. Wallahi da sauran ka bawan Allah, sai ka kula da gangan jikin yaro. Ya ne za ka kula da gangan jikinsa? Ka ba shi abinci mai amfani, abincin da zai gina mishi jiki, ba abincin da zai cutar da shi ba. Kenan kana da buƙatuwan ka samu balance diet, shi za ka riƙa ba ɗanka, domin gangan jikin shi yana da buƙata. Gangan jikin yana da buƙata. Idan ka duba fiqhu sunna, mai fiqhu sunna da yake kawo maganganun malamai, har sai da ya kawo wajabcin ka riƙa ba iyalanka su apple, su nama, su wane ne, ka samun ma 'ya'yanka da rigan sanyi lokacin sanyi, da riga mai taushi lokacin zafi. Duk yana daga cikin haƙoƙan 'ya'ya a wuyan iyayensu. Wannan wajibi ne fa, ba mustahabi ba ne jama'a. Ka ba ɗanka abinci wanda zai gina mishi jiki, ba wanda zai cutar da shi ba. Kagan aka ce ba wanda zai cutar da shi ba, ba buƙatun irin bankauran da mata ke yi, sai a ba yaro abinci ƙarfe 8 na safe, sai a ƙara mishi ƙarfe 10, sai a ƙara mishi 12, ƙarfe 2 ma a bashi, 4 ma a bashi, da magriba a bashi, kafin ya kwanta a bashi. Kaga cikin yaro ya wani ƙoƙoƙo haka. Yaro ya saba da mugunci, duk bayan awa ɗaya biyu sai ya ci. Wallahi yan uwana mata, kun ci amanan tarbiyya, ba daidai ba ne. Wannan cin ba zai amfani ɗa ba, zai cutar da shi ne. Sannan sai ka kula da motsa jiki na yaro. Akwai waɗanda ba sa son su ga yara suna wasa. A'a ustazu, a'a. Ko a cikin Sauti Yusuf sai da suka ce arsilhu ma'ana yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizuna. Ka aike mu tare da wannan yaron ya riƙa wasa. Wasa a ɗabi'an yaro ne. Duk wanda ya zo ya ce wai yana son ya raba yaro da wasa, to kaman ka ce ne yana son ya raba ka da iska, ka daina shakan numfashi. Zai yiwu? Da haka wannan ban kaura ne. A babin tarbiyya akwai lokacin da wasa ma ya fi karatu muhimmanci ga yaro. So amma wani irin wasa? A nan ne za a yi controlling ɗin irin wasan da zai yi. Za a kalli irin wasan, a yi controlling ɗin shi da lokacin da zai ɗiba yana wasan. Ba yi ta wasa tun safa har azahar har la'asar har magariba ba. A'a, wasan an keɓe shi wa'insu awoyi 2 yi wasa. Wasan kuma ga irin wasan da ake so, kuma ana bibiyan wasan. Wannan haƙƙi ne na ɗa. Sannan ka kula da magani da ɗa ke sha. So da yawan mu sai mu je kemis sai mu siyo magani, ba mu duba expire date ba. Wannan amana ne na ɗanka a wuyanka. Duk maganin da ka siyo za ka bashi, kana siyan magani ka duba expire date. Ka duba expire date. In yayi expire za ka bashi cuta ne, ba magani za ka bashi ba. Ka duba maganin yayi expire ko bai expire ba. In bai expire ba, alhamdulillah, sai kuma a sami tsari mai kyau wanda za a ba wannan yaro magani. Sai ka kula da baccinsa. Ba yaro ya kwanta ya ta bacci ba kan gado ba tsari ba. Sai ka kula yaro baya ta'addanci ga gangan jikinsa. Akwai wanda zai je Allah ya shi da kyakkyawan sifa, kawai sai ya je makan shi 11-11, ko ya makan shi kwale, ko ta makanta ɗige-ɗige, ko a yi mishi wani zane fashin goshi. Duk wannan ta'addanci ne ga gangan jiki, haramun ne. Kai uba sai ka kula da wannan. Sai kuma ka tarbiyyantar da gangan jikin ɗa, ka koya mishi azumi, ka koya mishi sallah, Ka koya mishi kai komo zuwa masallaci. Wannan janibi na biyu kenan. Janibi na uku da na huɗu bari in yi su a gurguje, an ce sauran minti 3. Dole ne ka kula da ƙwaƙwalwa na ɗanka. Kwakwalwan ɗa dole ka kula da shi. Dole ka nuna mishi haɗari, ya ƙoshi, ya gane haɗarin ta'amuli da kayan maye tun yana ɗan ƙanƙani. Dole ka tarbiyyanci kwakwalwan shi te faɗi, te girma, ta zama tana iya amfani ta hanyar ka koya mishi yadda ake zama da manya, ka koya mishi zama da malamai, ka koya mishi zama da masu hikima. Ƙila an fahimta, saboda kwakwalwan shi te faɗi. Akwai wani abu a tarbiyya da suke cewa jilsa usariya, wai a riƙa family meeting. Kawai zama ne za a shirya. Kana iya cewa yaron kaɗan shekara 13 ko 14, yau kai za ka yi chairing ɗin zaman, kai ne shugaban zama, kai za ka tsara mishi duk abin da zai yi, amma shi ne shugaban zama. Sai ka gaya mishi, sai an zo meeting ɗin, yau wani kai ne shugaban zama, dama abin da muke so mu tattauna a kai, muna son mu tattauna akan abu kaza da abu kaza. Gashi yanzu an gama sallah, maganin sutti Shawwal, yadda za a yi a gidan nan a yi sutti Shawwal, ya za a yi, in an yi da me za a riƙa buɗe baki, sannan ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. So da haka bismillah, sai ka buɗe mana da addu'a, sai ka gabatar, sai ka nemi shawarwari. Ka fara buɗe mai ƙwaƙwalwa ya fara zama babba tun yana ɗan ƙanƙani. Kila an fahimci wannan. Duk yana daga cikin abin da za ka buɗe tunanin yaro. Ka koya mishi kuma zama da manya, ya riƙa zama da masu hikima. Akwai abin da yake kawai zama da babba ne zai bashi. Wanda ke zama da dattawa zaka ji har Hausa ya iya cikin mu Hausawa. Amma 'ya'yan yanzu ba Hausa, ba a gaya ba. Ko sai ka ji yarinya ta ce maka ba a gaya ba. Me ma'anin ba a gaya ba? Shehi, ka san ma'anin ba a gaya ba? Ba azanci, ba azancin magana. A irin wannan babin, babin nishaɗi da babin koya mishi Hausa, har ya kamata ka ɗauko waɗansu labarai masu cike da ma'ana da manufa kana karanta ma yaro. Ɗauko Magana Jari, Allah ji kammala Abakar Imam. Sai ka ji an ce maka munafinci dodo yakan ci shi. Tun a nan kai ka san akwai saƙo. Ɗan hakin da ka rena shi ke tsole maka ido. Raina kama ka ga gayya. Fara koyan mulki da baki kafin ka koya da kaza. Ko ba haka ba? Wanda ya rena tsayuwan wata ya hau ya gyara. Mai walakanta jama'a zai ga iyakansa. Ko ba irin labaran kenan ba? Labarai masu tarbiyya, masu cike da manufa da ma'ana. Inda ka ɗan ga kurakurai a ciki sai ka gyara. Ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. To wannan wai za ka koya ma yaran ka iya magana da azancin magana da gane ƙwasoyin da ake aje magana. Wannan yana daga cikin haƙƙin 'ya'ya akan iyaye. Sannan a koya musu tawzi'ul maham, wato raba aiki a gida, division of labor. A raba aiki, wane daga nan zuwa ta ɗaya kai ne haƙƙin share gidan nan ke wuyanka. A bashi orientation, ga yadda ake so ka yi, ga yadda ake so ka yi, ga yadda ake so ka yi. Ke wance, kula da cefanen gidan nan yana wuyanki, da haka haƙƙinki ne kullum ki bi ko ki tambayi mamanki, mama, yau me za a yi? Yau za a yi kaza ne, to me ake da buƙata? Za a siyo kuka, za a siyo gawayi, za a siyo waye, za a siyo waye, a tabbatar da komai daidai. Kuma haƙƙinki ne ƙarfe nawa za a riƙa ɗora girki, za a riƙa ɗorawa ƙarfe 9, za a sauke ƙarfe. Haƙƙinki ne, kana buɗe mata ƙwaƙwalwa ne, kana gyara mata zamantakewa a gidan mijinta. Sannan a samun ma yara da sana'an yi da kuma ainihin a kore musu zaman banza. Wannan ƙofa ta uku kenan. Ta ƙarshe, ta hudun, lokaci ya riga ya cika, shine a tarbiyyanci harshen yaro. Dole ne a sa yaro harshen shi ya zama ɗanye da ambatan Allah. Ba ana kawo ta nefa. Don Allah jama'a, wane ne cikin ni'iman shi ya ba mu wutar lantarki? To me zai sa ba za a ce alhamdulillah ba sai a ce nefa? Kaga wannan kofan shirka ne fa, mutane ba su gane ba. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Raban da za ku ba Allah na godiyar ni'iman shi shine sai ku karyata ba daga Allah take ba. In an kawo ta, wallahi da mu da mota nefa duk talakawa ne na cikin ni'imomin Allah. Ana kawo ta a ce alhamdulillah, amma ana kawo ta nefa, waɗansu ana kawo ta shegu, waɗansu ana kawo ta kaza. A'a, a koya ma yaro ambatan Allah. In matsala ta same shi ya ambaci Allah, in daɗi ya same shi ya ambaci Allah, in abu ya burge shi ya ce masha Allah, Allah ya sanya albarka. A tarbiyyanci harshen yaro. A koya ma yaro alkalimatu tayyiba da annabi ya ce sadaka ce.
Kar ya kasance abu na faruwa a an ce zagi. A'a, ai magana mai daɗi, a kuma koya ma yaro tsari na magana, yadda ake tsarin magana, ya ake tsarin magana. In wannan na yi, a bari ya gama. In wani ya faɗi abin da yake baka yadda ba, kar ka ce ƙaryan banza. A'a, to ni dai a fahimta ta gashi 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 gashi. Kar ka ce ƙaryan banza. Akwai yiwuwan kai ne baka gane ba, akwai yiwuwan kai ne baka sani ba. So ya gama kawo bayanansa, sai ka ce to ni a fahimta ta, to ga abin da nake fahimta, ga abin da nake fahimta, ga abin da nake fahimta. A ƙarshe ka ce wallahu a'lam. So tunda an ce lokaci yayi, sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada. Abin da muka yi kuskure.